Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, jama'a musulmi gabaki ɗaya. Kowa da kowa muna fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Masha Allah, muna ma kowa da kowa gaisuwa. To madalla, ina son yi magana ne akan siyasan mu na Nijar, akan shugabanninmu na Nijar, manya masu neman mulki da wanda suka yi mulki da masu yi na gaba gaba ɗaya. Insha Allah, biiznillah. Yanzu dai abin da ya tunkaro ne akan shi ne za a yi magana, sannan a gangara can inda kowa zai gamsu. Akan siyasan dai Nijar ne, ina so jama'a da Allah, mutanen birni da kauye gaba ɗaya, in za ku yi zabe, da Allah ku zabi wanda ya san kishin 'ya'ya, wanda yake jin ciwon 'ya'yanku, ma'ana kenan ku manya maza da mata wanda suke cikin Nijar. Sannan kuma ku samari wanda kuka rage a cikin Nijar, tunda ya kasance mu yanzu ba a cikin Nijar ba muke. Kenan sai kun zaba abin da kuka zaba muka gani shine za mu yi aiki da shi. Amma da Allah in za ku yi a wannan zaben nan, don Allah ku yi zabe na tsakani da Allah, wanda zai tsaya ya gina muku kasa, ku manya da mata, wanda in kuka zaba zai taimaki 'ya'yanku ya taimaki kasanku. Menene zai taimaki 'ya'yanku ya taimaki kasanku? Wanda kuka zaba mai kishin kasa, wanda zai tsaya ya hudo ma 'ya'yanku a cikin kasarsu na Nijar aikin yi, da na aikin koyo, da na aikin da aka koya gaba ɗaya wanda za a yi a cikin Nijar, don saboda ci gaban Nijar. Don yau in aka hudda irin wa'angan ma'aikata kin nan, babu ɗaya wanda in ya tashi zai ce ya tafi wani ƙasa neman kuɗi in ba cikin ƙasan shi ba. Kenan a nan gurin nan ma an karu, an karu, ƙasa ta karu, al'umma sun karu. Ba wanda za a zabe shi ba a koma kowane lokaci kuna son ku ga 'ya'yanku babu su a cikin Nijar, kuna son ku ga 'ya'yanku babu su a nan kusan ku. Kai sarmayi, kana son ka ga abokinka baya nan gurin nan. Wa'annan duka ba zabe ba ne ba na fi sabilillahi. Kar ku yi zaben kuɗi, ku yi zaben tsakani da Allah. Ku manya kuma yan aka zabe ku, don Allah ku tsaya kuma mutane, kuma talakawa aiki, kuma kasan ku aiki na tsakani da Allah. Ba ku tsaya ku yi wani aiki, ku yi wani aikin kwalta ko wani aikin kasuwa ko wani aikin gine-gine ba. A cikin ayyukan nan, kwalta kin nan ma daidai ne a yi shi, amma kafin a yi kwalta da wane ne wane ne kin nan duka dai a samu ma matasa manyan gobe, yara manyan gobe, a samo musu aikin yi a cikin kasansu, wanda in suka zamna suka yi aikin kasa ne ta ci gaba, kuma jama'an cikin kasan su ne suka ci gaba. Ba ku yi aiki ba don saboda neman suna. Duk wanda ya tsaya ya yi wani aikin kwalta, wani ya gina wani gurin kasuwa, wani gurin wane ne wane ne, duka a nan gurin cikin gine-gine nasu da suke wani ayyukan nasu na yanzu wanda suke gwamnatocinmu na yanzu, gaskiya babu aiki ɗaya na ci na karuwa wanda ɗan Nijar zai karu da shi, kasa zai karu da shi, kawai babu, ni ban gani ba. Ba ma ni kaɗai ba ne ba, 'yan Nijar kurum ba su gani ba. Duk wanda ya ce ya gani kawai wannan ba ɗan Nijar ba ne ba, kuma bai ya kishin ɗan Nijar. Menene ya sa bai ya kishin ɗan Nijar? Dan yau ka tafi ka yi wani aiki, aikin da gobe in ya kare shi kenan, kai sai dai ka tai ka nemo aiki, kuma aikin nan daga nan gurin nan ya tsaya. Wannan ba aiki ba ne ba. Ka samu aikin da za ka yi, in ka yi aikin ko ka bar aikin ma, ka jikokin jikokinka in suka taso sai sun karu da aikin. Wannan shine aiki. Ku tsaya ku samu ma ku manya, ku tsaya ku samu ma yaranku wanda suke tasowa aiki, dan saboda su bar tahiye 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 tahiye. Kenan in kuka tsaya kuka yi haka nan kin nan, kasa ta karu, 'yan kasa sun karu.
A kwan a tashi, a kwan a tashi, a kwan a tashi, sai ka ji an ce Nijar shi ma yana cikin sahu kaza. Amma ba ku ɗauka kuɗi kawai haka ku yi ta gine-ginen ku, wani wane ne wane ne, wannan duka wannan babu cikin yan haka nan ne constitution kawai wannan a cikin constitution ma babu kurum. Aiki dai wanda mu muka sani, samari wanda samari da manya da mata ko ma waye wanda yake kishin kasa, wanda yake kishin kasa, wanda aikin da aka san shi kullum in ya tashi in ya tafi guri kaza zai yi aiki a cikin ƙasar shi, kasa ya karu da shi, shi ya karu da kasa. Wannan shine aiki. Ba wa'ansu su karu da kasa ba, ku ta yi wani kasa daban ku kawo ma'aikata su yi aiki, ku 'yan kasan ku sun tafi can wani guri suna wahala a wani ƙasashe, suna ina za mu ta yi, ina za mu ta yi. Wannan ba aiki ba, ba mulki ba ne ba, ko kaɗan ba mulki ba ne ba. Kamar kaga lokacin da marigaye da yake mulkin nan, lokacin nan gaskiya kowa ya san a cikin Nijar akwai aiki, don saboda gurare da yawa a lokacin in ka tashi ka zo babban birni, in ka zo cikin babban birni sai ka ji an ce guri kaza, masana kaza, ma'aikata kaza, ana son mutum kaza, ko kuma in ka tafi gurin sai ka samu aiki. Kenan kaga a nan gurin nan kasa ya karu da kai, kai ka karu da kasa. Ko da an ce baka yi karatun ba ma, a nan gurin kaga kasa ya karu da kai, kai kuma kai ma ka karu da kasa. Ba a ce kullum sai wanda ya yi karatu ba zai karu da kasa. Nawa ne ba su yi karatun ba, huhu lahu nawa ne? Da yawa akwai wanda ba su yi karatun ba, da yawa akwai wanda suka yi karatun kuma ba su samu aikin ba. Kenan don haka ku shugabannin kasanmu, ku tsaya kuma mutane aiki na tsakani da Allah, don saboda a lokacin ga na yanzu, a zamanin nan na yanzu, zamani na yanzu ya zo da tahiya biyu, ya zo da tahiya biyu, ya zo da tashin hankali, ya zo da zaman lahiya. Ba a yi wa samari kullum in suka tashi, kullum yau in ka huce shekara 15 kai baka karuwa da kasa, kasa bai ya karuwa da kai, sai dai wani kasa can daban shi zai karu da kai. Ga kasa ya aihe ka amma baka karu da shi ba, bai karu da kai ba, can wani kasan da bai aihe ka ba shine zai karu da kai. Menene shi da ne zai karu da kai? Za ka zo nan gurin ka musu aiki su baka kuɗi, in ka tashi ka bar aikin a nan gurin nan ka tai can kasan ku. Kaga to su wannan aikin nan da kai yana nan gurin, ‘ya'yansu in suka taso a nan gurin su ma za su yi aiki. Ka gani kenan kai ka zo ka gina kasan mutane. To kenan dan haka nan, dan Allah da Annabi, ku yi zaɓe na tsakani da Allah. Dan saboda gaskiya mulki na shekara 10 wannan wanda ya huce, akwai daɗi babu daɗi. Don saboda abin da ya sa na ce akwai daɗi babu daɗi, yau ka zo nan garin Agadas, ka zo gurin Bariyal ka gani yadda 'yan Nijar suke huta su bar kasansu, yadda 'yan Nijar suke huta su bar kasansu. A ce da yau a cikin Nijar akwai inda za a yi aiki, gwamnati ya buɗe guraren aiki da yawa, mutanen duka za su tai can guraren su yi aiki, babu ɗaya wanda yake hutowa. Me zai hana kasa ya ci gaba? Amma kullum ku kullum kullum kowane shekara, kowane shekara in aka yi kididdiga a ce Nijar ne ya zo ƙarshen gaba ɗaya. Ku tsakanin da Allah yanzu shugabanninmu ko kumiya ba ku ji, ko kumiya ba ku jin na wanga abun. Yanzu ina tambaya ma tukun abu, ina da tambaya na farko ma, wannan tambayan ina so in na sake shi har BBC har Amurka Hausa duk hanyoyi na labaru a sake shi ya tai, ina son in ji amsan shi. Ku 'yan Nijar, ku magabatanmu na Nijar, ina son in ji wannan a ina aka tsaya. Menene abun da nake so in tambaya, wannan nefan nan namu na Nijar, lokacin da ake wannan aikin nan ka tai a gurin nan ka ga 'ya'yan Nijar a nan gurin nan yadda suke aiki.
To ina aka tsaya tun da aka sabke wannan bawan Allah nan marigayi? Tun daga shi ni ban ji aikin nan yayi motsi ba. Kuma an rihe masanan kenan gaba ɗaya. Ina yaya aka yi da shi, menene aka yi da shi? Shine abin da nake tambaya. Kaga a nan gurin nan yan an ce an dakatar da shi, an dakatar da aikin nan, amma 'yan Nijar koma baya ba ƙarami ba. Lokacin da dan saboda lokacin da ake aiki a nan gurin nan, ina cikin mutanen nan na ɗaya, ina cikin mutanen da suke aiki a gurin. Mu tayi ciro, mu ɗauko sharbon, mu zo mu tayi Azelik, can gaba da Azelik yake. Mu zo Agadas, mu tayi Ingel, mu je Azelik, gaba da Azelik ne yake. In muka tai can gurin, Shunuwa ne suke aiki, wanda suka ƙure a aikin nan 'yan Shunuwa ne. Kullum in muka tai a gurin mutum ya hi 2000, amma duk mu mota wajen mota nawa ne? Mota 60, mota 64 ne muke tafiya gurin. In muka tayi mota 64 nan, kullum in muka tayi sai sun tambaye da ma'aikata shunuwan nan. Kullum in muka tayi sai sun tambaya su ce ba ku kawo 'yan Nijar, ina 'yan Nijar wanda suka zo neman aiki kenan. Kaga wannan in akwai irin wa'annan masana'antar nan, su da kansu sun isa su tsaye da 'yan Nijar a cikin ƙasa, ɗan Nijar ya ci da ɗan Nijar, ba kamar maganan da Muhammadu Isu na fari wanda ya faɗi ya ce ɗan Nijar ya ci da ɗan Nijar. Maganan shi ya yi daidai, amma daga baya ya koma gaba ɗaya ya silbe ya bar wannan maganan nan. Menene ya koma ya silbe ya bar wannan maganan nan? Tunda ya ce ɗan Nijar ya ci da ɗan Nijar a cikin Nijar, a ina ne kaji inda adda kwai dubban mutane wanda suke yin aiki, wanda a ce wanga masana'anta ne na Nijar, a nan gurin 'yan Nijar ga sunan mutum kaza suna aiki, ƙasa yana karuwa da su, su suna karuwa da ƙasa? Ina ne gurin yake? Babu a cikin Nijar. Ka tafi duk ƙasashen waje ka gani, ko ina in ka tahi, duk gurin da ka tahi 'yan Nijar su ne a nan gurin nan suke aiki, iya aiki suke kara ƙasashen waje gaba ɗaya. Mu kawai samari kowane lokaci sai dai mu tayi, mu samarin Nijar, matasan Nijar, kowane lokaci sai dai mu tahi mu kara wani kasa ya ci gaba, mu mu komo kasanmu yana nan koma baya. Don Allah jama'a 'yan Nijar gaba ɗaya, maza da mata, yara da kankana, don Allah ku tsaya ku yi ma Nijar zaɓe na tsakani da Allah. Wanga jawabin da na yi ina son har 'yan kauye su ji, don saboda akwai wa'anda ba su amfani da talhuna, talho salula, sai rediyo kenan, a BBC su ji, a Jamus su ji, don saboda a yi amfani kenan. Kuma wannan maganan ina son ya kai ga har manya, har manya gaba ɗaya wanda suke son su yi shugabancin ƙasa. Mu matasa gaskiya, wai a Nijar, ni na tambaya, a Nijar babu shugaban matasa ne ko menene? Ba mu da shugaban matasa? In akwai shi, don mi bai fitowa ya yi magana? Mu matasa kullum mu tayi mu kare wani ƙasa, mu zo mu zamna a cikin Nijar, mu mai da Nijar koma baya. Haba mana jama'a, haba manyan mu 'yan siyasa na Nijar. Duk tun daga lokacin marigayen nan, wannan dai Muhammadu Isu yanzu dai shi wannan nashi ya yi ya kare, tunda yau in aka ce jam'iyyar shi ya ci zaɓe, ba shi ba yake hawa mulki, Bazoum ne yake hawa mulki kenan. Yan shi ma ya bi wannan layin nan, har yanzu ana gurin jiya. Don saboda shi yanzu ya nashi ya kare, kuma babu inda aka ce yau ga gurin da matasa su ne suke tsayawa su yi aiki a cikin Nijar, Nijar ya karu da su, su su karu da Nijar. Ba sai wanda ya yi karatu ba, a'a, ba sai wanda bai yi karatu ba, kawai yan dai kai ɗan Nijar ne, ka zo Nijar ya karu da kai, kai ka karu da Nijar. Babu gurin yau a cikin Nijar. Me yake faruwa ne a cikin Nijar? Ni yanzu haka na magana da nake, ina cikin ƙasar Libya, ina cikin ƙasar Libya.
Yau a ce kuma ga yanayin matasan inda duk 'yan a ce ma inda suka tahi daɗi suke ji, daɗi suke ji, suna cikin jin daɗi su tahi su komo. Wannan adi ne don saboda ko da don jin daɗin kama kana iya tasowa ka zo. To in ka zo gurin nan ba daɗi ba kake ji, wahala kake sha. Ka duba ka ga wannan sahara nan ɗan Agadas, in ka taso wanga uwa duniyar ga ka zo, in ka shiga cikin ƙasashen nan da na jajayen hwata, wannan jajayen hwata, to kai bakin hwata ha ko kare ma ya hika daraja a gurinsu. Tunda yanzu yau ka duba ka gani, yan dai aka ce kai ɗan wani ƙasa ne, in kai bakin hwata ne dai, yan bakin hwata ne kai, neman ka ake, kai da sunan ka zo neman kuɗi, ka samu jika 1 ko jika 5 ka tura a gidanku. A'a, su kai ne suke ga kuɗin, a jikinka ne suke ganin kuɗin. Yan ka bi wani titi karab kawai, a ba ma wani titi ba kurum, a bai ne bai ne, yan babu wanda suka san babu wanda ya darme maka gindi, kawai a ba ne ba ne a kama ka, a huɗu ma bindiga, a kama ka, a saka ka cikin mota ku ta yi a rihe ka, a ce sai ka ba da 15,000 ko 14,000. A kuɗinmu na Nijar nawa ne? A kuɗinmu na Nijar wajen miliyan 1 har da rabi. Zancen da nake ma har yau, har yau ana nan cikin yin shi a cikin ƙasar Libya. Babu kuma ɗaya wanda ya huto ya ce don me ake ma 'yan Nijar wanga wulakancin a cikin ƙasar Libya. To ban mu da jagorori a cikin ƙasar Libya, ko kuma babu wanda yake jin ciwon mu a cikin Nijar ne ko menene? 'Yan Nijar, haba mana jama'a, don me kuke cuta ma talakawanku ku shugabannin ƙasashen Nijar? Don me kuke cuta ma talakawanku? Yau wani ba ma ka bar miliyan kin nan ba wanda ake kama ana azama ɗan Nijar a nan cikin ƙasar Libya. Wani yau jika 100, jika 100 ma in ya samu ya tahiya su, ya tahiya shi gidansu. To amma sai a kama shi a ce wai miliyan 1 har da rabi ko kuma miliyan 2 ake so a gare shi. Kuma babu ɗaya ɗan Nijar wanda zai buɗe baki ya ce don me ake ma 'yan Nijar haka a cikin ƙasar Libya. Kuma kowa yana ji yana kallo, ba ba a ji ba ne ba, ana ji ne. Kuma kowa ya yi shiru ya ƙyale. Kuma ba ku canza wai ba ku canza wanda ba ku canza shugaban ƙasa. To ku yanzu kuma wajen sojoji zan koma. Ku sojoji kun hau iko ne, kun hau aikin soji ne a tsakankaninku da Allah, kowa ya sani. Don saboda yau in aka ce maka wanga soji ne, in aka ce ma wanga iko ne dai yana riƙe da bindiga, to shi ya ba da ran shi ne akan talakan shi. To ku da kuka ba da ranku akan talakanku, don mi ba ku buɗe baki ku yi magana? Ku kuna riƙe da makami. Yau ha in wani hayagaga ya tashi, Allah kiyaye, yan wani rikici ya tashi ma, talakawan nan kowa sai dai ya shige cikin daki ya bar ku ku ikuna. In aka zo ma ku ne ake cuta, in kuka yi nasara ku za ku kare 'yan kasanku. To kuma kuna ji, kuna ji ba ku ma sojojin babu ɗaya wanda yake yin magana akan irin wannan al'amuran nan. Yau a ce inda akwai wani soji ɗaya, babban iko ɗaya, in ya tashi ya ce kai abun da ake ma mu a matsayinmu na iko na kasanmu, abun da ake ma talakawanmu na kasanmu a wani kasa, wannan abun nan ba mu yarda da shi ba. Gwamnati ko za ka ɗauki mataki ko kuma mu za mu ɗauki mataki. Wallahi yau in ya faɗi sojoji suka ikuna suka faɗa haka nan kin nan, gwamnati sai ya ɗauki mataki a kan shi. Amma su ma sun yi shiru da bakinsu. Kowa ya ki magana akan irin wa'anga al'amuran. To don haka, don Allah don Annabi, 'yan Nijar, ku yi zaɓe wanda yake jin Ciwon ku, wanda yake jin ciwon talakawan shi na Nijar, wanda yake jin ciwon ƙasar shi na Nijar, kullum a ce shi ne koma baya. To ku yi zaɓen wanda yake jin ciwon wa'anga abubuwa guda biyun nan. Dan Allah, dan Annabi. Mu dai samari, tsakani da Allah, masu tafiye-tafiyen nan, mu ba mu ga amfanin zaɓen Bazoum ba. Dan saboda Bazoum ba mu san halin shi ba, ko ba gaskiya ba? Abin da ya bata shi Muhammadu Isu ne kurum ya bata shi, tsakani da Allah. Wannan maganan ina son ka a sake shi ko ina da ina, kowa ya shurara. Dan abin da ya sa na fari haka nan kin, akwai lokacin da nan ƙasar Libya, na rantse da Allah, na rantse da Allah mako, za a kama mutum a ce an aza mushi miliyan, miliyan da rabi daga Nijar, a sai da gonansu, a sai da duk kadarorinsu, a tura a sake shi. Kuma wani bin in aka turo sai sun kama kuɗin nan ma a halbe shi kawai a kashe, ko kuma a ce ba a sakin shi sai an kara wani kuɗi. Ko yan kuma baka ba da wannan kuɗin nan ba, yan baka ba da wannan kuɗin nan ba, kawai a ɗauko bindiga a halbe ka. Wancan shi ma in bai ba da ba a halbe. In aka halbe kamar mutum biyar ko 10 haka nan, a ɗauko wani irin wannan babban mota kashik daga nan Libya, ana ce mishi kashik ne can Nijar, dan karau, a ɗauko dan karau gaba da ya zo ya gina rami a tura su ciki duka abun su halar shi kenan. Yan Nijar sun mutu kuma babu ɗaya wanda yake yin magana. Wala haula wala quwwata illa billah, wala haula wala quwwata illa billah. Akwai mutanen da bara, ba bara ba, wancan baran ne, wancan baran ne, a Bani Wulet, akwai wani gari ana ce mashi Bani Wulet. Na rantse da Allah mako, akwai mutanen da aka kama aka ce musu miliyan da rabi suke ake so a gare su daga Nijar, aka sai da gonakansu aka turo kuɗin a nan ƙasar Libya. Sai da aka kama kuɗin nan kuma aka ce wa'ansu kuɗi ake so, ba a ba da wannan kuɗin nan ba. Wallahi wallahi, tahiya aka yi kamar yadda ƙasar ragon layya in aka yanka ake bankarin nan, haka aka bankara su aka kunna musu wuta. Wallahi babu ɗaya wanda ya yi magana a cikin ƙasar Nijar. Ku 'yan Nijar ba ku kishin ƙasan ku na Nijar ne ko menene? Wani irin shugabannin ƙasa ne muke Allah yake azamu wa an ga irin mutanen nan? Eh, kuma har yanzu ku koma ku ce Bazoum kin kuke zaba. To Allah ya sa Bazoum kin da kuke cewa za ku zaba shine mafi alheri. E, amma dai kam shi dai Muhammadu Isu ya ba ta sunan da ya sa ma kuri'an shi, su ya ba ta sunan da ya sa a lokacin da ya ce ɗan Nijar ya ci da ɗan Nijar, ya ba ta wannan sunan babu shi. Don saboda bai ci ɗan Nijar, bai ci da ɗan Nijar ba, Nijar bai ci da shi ba. In ka ce kana son ka zamna a cikin Nijar, babu aikin da za ka zamna ka yi shi. Dole ko ana kashewa ko huta ake kunna maka, dole za ka zo inda ake kashewa. In Allah ya hudda ka, Allahu ya alhamdulillah. In Allah bai hudda ka ba, Allah sa a cika da imani. Haka nan ne kurum. Eh, wallahi wannan dai sunan da ya hodi tsakanin da Allah bai bin shi ba. Ne don saboda tun ba a lokacin da aka ce an kawo ma ɗan Kaddafi ya tafi Nijar, an ɗauka an bashi, wallahi a lokacin nan gabas gabas nan babu ranar banzan. Mu da muke cikin ƙasar Libya mu muna gani babu ranar banzan da ba a kashe ɗan Nijar, babu ranan, babu ranan. Kawai bindiga ne kurum fal an halbe shi kurum. Eh, bai yi komi ba. A ɗauke ka aiki ku tahi, in ka yi aikin ka gama ka ce kuɗi ne, sai a ce ma ba a baka. Shugaban kasan kuma ya yi kaza, ya yi kaza. Nan dan kasanmu ya tahi da aka bashi kuɗi ya ba da aka maido shi. Kawai babu maganar da za ka yi sai ka koma. In ka ce kai kuɗinka kake so kurum, tunda kowa yana da bindiga, kawai sai a hudo bindiga, kana nan kana kallo kurum a sarda shi amma daram shikenan. Allah galib.
An kashe ka, an kashe kare, hisabi sai a lahira. Kuma kullum ana ta faɗi ana ji. Babu wanda ya ce dan me ake ma 'yan Nijar haka nan. Akwai lokacin da Bazoum ya ce ba a kashe 'yan Nijar a nan cikin ƙasar Libya. Wa ya gaya mishi? Ya zo nan ƙasar Libya, waye ya gaya mishi? Akwai lokacin da ya faɗi haka nan kinnan, lokacin nan muna kallon talabijin kin Nijar. Ya huto ya yi bayani ya ce wallahi a Libya ba a kashe 'yan Nijar. Waye ya gaya mushi? Wanda ya gaya mushi mato 'yan akwai wani wanda ya aje a nan gurin shi yake tura mishi sako, to wannan ya ci amanan shi. In babu wanda ya gaya mushi, shine a ra'ayin zuciyan shi ya faɗi, to wannan gaskiya kan ya ci amanan ɗan Nijar, ya ci amanan Nijar, dan saboda ana kashewa. A lokacin kuma babu ranar banza barantana. Akwai wani likita na wani gari, garin ban na faɗin shi, akwai wani likita na wani gari, wallahi dalilin haka nan kin nan 'yan garin suka ce wannan likitan nan kawai a rihe shi, a rihe wannan likitan nan, babban likita ne na garin kuma wanda 'yan garin suke ji da shi, har daga wa'ansu garuruka ake kawo mutane nan gurin nan dan saboda suna da manyan daftar daftar. Har daga wani garuruwa ake kawo mutane marasa lahiya. To a sanadiyan irin haka nan kin nan aka ce 'yan garin suka yi barna, suka hada baki suka ce kawai a tayi a rihe wancan likitan, dan saboda kullum kullum da safe in aka tashi ko a bisa hanyar nan gurin likitan a tar da bakin mutum an kashe an kawo an yadda, ko kuma a bayan shi ko kuma a nan kusan shi, kawai daga an gewaya a tar da bakin mutum an halbe shi an kawo an yadda shi. Yan ma'aikata na gurin su kawo su sa shi cikin gidan sanyi a aji, sai lokacin da aka samu yan uwan shi, kuma yan ba a samu bayan yadda da nan gurin a huddo a ce a gaya ma yan Nijar, a ce musu ga wani ɗan Nijar ya mutu ba a samu ɗan uwan shi ba, da Allah ku tai ku mushi jana'iza, a tai a mushi hitira, a mushi jana'iza a komo. Lokacin haka nan ne tukun shi a lokacin ne ya huto ya ce a nan ƙasar Libya ba a kashe mutane. To kuma a haka nan yanzu ku 'yan Nijar tsakaninku da Allah, har wannan mutum wanda yake cewa ba a kashe 'ya'yanku ku tsahi da mata da maza na 'yan Nijar kakaf, ku ce wai wannan mutumin shine mutumin ƙwarai, yau har aka ce shi ya huce kowa da kowa kuri'a. Ni ku zaɓe shi ka ku zaɓe shi duka ni ba damuwa na ba ne ba, dan saboda abin da ya sa na faɗi haka nan kin rabona da yanzu tsakanin da Allah in zamna a Nijar na kai kamar shekara 10 wani abu, don saboda tun lokacin da aka ma marigaye Baba Tanja kudeta da aka sabke shi a mulki, tun a lokacin nan ban zamna a Nijar ba. A lokacin nan ina tahiya Najeriya in komo, in na samu kamar watanni 4, 5 kuma in koma Najeriya tukun na komo na fara tahiye-tahiye na ƙasar Libya. In na zo Libya na yi shekara na 2 in koma Nijar, in na samu kamar shekara guda in komo. Kenan bana cewa kaza kaza akan gwamnati, akan wa yake da suna, akan wannan Muhammadu Yusuf ya yi kaza ya yi kaza, amma dan aiki kan bai yi aiki ba. Abin da yasa na faɗi haka nan kin nan, yan ka zo nan bakin bariyal kin nan za ka san cewa babu aiki, Muhammadu Yusuf bai yi aiki ba. Kuma in kai ɗan Nijar ne sai ka zo nan ka san za ka ce Muhammadu Yusuf bai ma mutanen shi aiki, bai ma mutanen shi adalci. Babu kasan da za a kashe mushi mutum, babu kasan da za a kashe mushi mutum fiye da 5 bai yi magana ba a kan shi sai Nijar kurum. Akwai lokacin da aka kashe ma wannan ƙasar Masar, aka kashe mushi mutum 9. Wallahi ran da aka kashe, washe garin shi karhe 5 na asuba yana yi, jirgi ya zo ya bugi gurin nan gaba ɗaya. Tun daga shi ba a ƙara taɓa 'yan Masar ba.
Sai mu 'yan Nijeriyan kenan. Kuma yau ku ce za ku zabi har yanzu ma wannan kuri'un nan. Halas kawai ku zaɓe shi. Eh, ku zaɓe shi kawai. Mu dai muna nan muna tsaye tsaye, muna nan muna neman bakin rabon mu duk inda mutuwa ya tarda mu kurum. Fatan da muke yi, Allah sa mu cika da imani. Amma dai gaskiya fi sabilillah wannan.